وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, ko kuma a cikin wannan sabon shiri na abin da ya shafi saura ko kuma juyin juya hali na Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. Wannan sabon maudu'i ne wanda wani babban baƙonmu Malam Yusuf Umar Judi ya mana tanadinsa don ku masu kallon mu. Gafata malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Masha Allah. To masu kallon mu, muna sanar da ku cewa wannan shiri na musamman wanda za mu kasance tare da wannan babban malami shine zai ci gaba da zuwa muku a irin wannan rana ta Asabar. Ma'ana a hakam da muka saba kawo muku rana Asabar, yanzu zai zama na an tsaye da shi iya ranar Alhamis kawai. Wannan kuma maudu'i na abin da ya shafi makarantar Salafiya shi zai ci gaba da zuwa muku a wannan rana, duk rana ta Asabar kamar wannan lokaci din insha Allah. Muna fata za ku ji daɗin kasancewa da mu, kuma za ku ji daɗin kasancewa da wannan shiri din insha Allah. Amma kafin mu nisa cikin shi a wannan shiri din, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai a biyo mu da wannan insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, za mu wuce cikin shirin kai tsaye. To gafata malam, da farko dai muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na musamman wanda aka yi wa masu kallo tanadi da mu kanmu akan wannan abin da ya shafi juyin juya hali na shi Imam Husaini a mahangar ita wannan makaranta ta Salafiya.
Malam Abdullahi, na gode ƙwarai, Allah saka da
Masha Allah. To abin da za mu so ji shine shi wannan unwani din ko kuma wannan suna na wannan shiri da kuka zaɓa wannan shiri da za a yi, yaya abin yake, me ake nufi da salafiya ita kanta, kafin mu je kan abin da ya shafi mahangar su ko abin da suka tafi a kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Kafin Malam Abdullahi in tafi ya zuwa ga amsar tambayar ka, babu laifi ya zama cewa a zaman maki guda biyu a cikin ranakun Ashura da ya zama na yi magana, akwai bayan Allah masu kallonmu da suka yi tambayoyi da ban amsa ba. Kamar kuma akwai waɗanda sun so ya zama sun tofa albarkacin bakinsu a program ɗin, ba a samu damar ba su ba, musamman da ya zama a ƙarshe da aka yi tambaya na ce kar a ƙara shigowa da wani kira haka. Suna fatan cewa Yawa Saboda ƙarancin lokaci.
saboda ƙarancin lokaci.
Na fatar 'yan uwa masu kallon mu masu albarka da daraja za su yi min afuwa. Kuma duk wani mai wata tambaya, insha Allahu, inda tana da alaƙa da abin da na yi magana a waɗancan zamanmakin guda biyu a wannan darasin, insha Allah za mu ansa wannan tambaya ɗin.
Kuma da ya zama wannan zai rinka zuwa duk sati, duk wani mai wani abin da zai iya faɗi a kai, so insha Allah in aka ba da fursa zai zama ya yi magana a kai. Kuma insha Allah a wannan shiri din ba za mu yi sauri ba da gudu kamar yadda muka yi a wancan lokacin ba.
To masha Allah. Da ni da masu kallo muna godiya.
To Malam Abdullahi.
Masha Allah.
Wannan unwani din idan muka kalle shi za mu iya cewa ya haɗu ne da muhimman kalmomi guda uku. Na farko, juyin juya hali. Na biyu, Imam Husaini alaihi salam. Na uku kuma salafiya. Juyin juya hali wannan wani abu ne da yake alhamdulillah Hausa ce, ba ta da buƙatar wani ƙarin bayani. Wala Allah a cikin bayananmu kuma ma bai fita ba zai ƙara bayyana. Amma a dunkule, kamar Imam Hussein alaihi salam ya tashi da wani aiki ne saboda ceto addinin kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Hussein kuma sananne ne a gurin al'umman musulmi, yana ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna, kuma yana ɗaya daga cikin ahlul baiti waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake, yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma al'umma san su da abubuwan da suka yi kama da wannan, wanda shi ma Imam Hussein alaihi salam sananne ne a gurin al'umma, ba sa da buƙatar wani ƙarin bayani sosai a dunkule. Wannan abin da ya shafi juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam.
Ma'ana dai abin da ya shafi ma'anar ita juyin juya hali a taƙaice dai shine wannan aikin da Imam
shine wannan aikin da Imam Hussein alaihi salam ya yi a Ashura da nufin ceto al'ummar kakan shi daga sharri ko kuma daga makircin Banu Umayya. Abu na uku da yake cikin wannan unwani din shine salafiya. Me muke nufi da salafiya? Idan muka koma ga littattafai na tarihi, za mu ga cewa akwai wani manhaji ko wani tafarki da ya bai wa kanshi sunan salafiya.
Ma'ana tarihin musulunci ko tarihi?
Tarihin mashabobi. Idan muka binciki, musamman da ya zama akwai littattafan da aka rubuta masu bayani akan mashabobi. So idan muka koma ma waɗannan littattafan da kuma sauran rubuce-rubucen da suke dangantaka da haka, za mu ga cewa akwai wata al'umma da ta kira kanta da sunan menene? Salafiya. Mutum na farko, ko kuma za mu iya cewa jigo na assasa wannan makarantar ta aƙida mai suna salafiya, shine Shekul Islam Ibn Taimiyya. Shekul Islam Ibn Taimiyya, kamar yadda masu kallonmu suka sani, kamar yadda mun yi ishara da nuni da wane ne Shekul Islam Ibn Taimiyya a dunkule a bahasin da muka yi na Sheikh Ibn Taimiyya da falalolin Imam Ali alaihi salam, wanda babu laifi a nan a dunkule mu ɗan ƙara yin bayani akan haihuwar shi da rasuwar shi. Shi Shekul Islam Ibn Taimiyya, kammalallen sunan shi shine Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Abdullah ibn Taimiyya al-Harrani al-Hambali. Wannan shine cikakken sunan Shekul Islam Ibn Taimiyya. An haife shi ne a Bahrain a kuma rana ta Litinin, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 661 Bayan hijira.
bayan hijira.
A lokacin bayan haihuwar shi kamar da bai fi shekara 5 ba haka zuwa 6, bakin shi shekara 6, da an haife shi ne shekara ta 661. To da ya zama cewa garinsu akwai matsala ta yaƙi da sauransu, sai ya zama mahaifin shi ya ɗauke shi da dangin shi da 'yan uwan shi zuwa Dimashq. Wannan kuma a shekara ta 667. Shekul Islam Ibn Taimiyya rasuwar shi ta kasance ne a gidan yari. An kama shi ne, an tsare shi kusan shekara 2 haka yana tsare.
Kamar yadda su malaman suke bayani, an kama shi ne a Sha'aban shekara ta 726, wanda kuma ya rasu a har zuwa shekara ta 728, wanda kaga wajen shekara 2 kenan yana tsare.
Shekara 2 kenan. Eh.
Ya yi rashin lafiya ne a gidan yarin, sannan al'umma ba su san cewa baya da lafiya ba.
Haka. Eh.
Haka kawai suka ji cewa Shekul Islam Ibn Taimiyya ya rasu. Wafatin shi kuma ya kasance ranar Attanin ne, shi ma a watan Zulqa'ada. Wannan a dunkule a taƙaice wannan abubuwan da muka faɗi, malamin da ya kawo shi shine Alhambali Abdulhai ibn Ahmad ibn Muhammad a littafin shi mai suna Shazaratu Zahab, ta hakikin Abdulkadir Arnaud da Mahmud Arnaud.
To.
Bugun Dimashq, Daru Ibn Kasir, shekara ta 1406, juzi'i na 6, shafi na 80 abin da ya yi sama. Wannan a dunkule shine Shekul Islam Ibn Taimiyya a takaici.
Haka. A taƙaice kuma.
Wannan mutumin mabiyan shi sukan kira shi da sunan Salafi. Wato wani mutum ne da yake akan tafarkin raya abin da magabata nagari suka tafi a kai. Wannan sunan da su mabiyan shi suka bashi. Idan masu kallon mu za su iya tunawa a bahasinmu na Sheikh Ibn Taimiyya da falalolin Imam Ali alaihi salam, mun faɗi cewa al'umman musulmi sun kasu gida biyu ko kashi biyu akan rawar da Ibn Taimiyya ya taka a duniyar musulunci.
Na'am. Haka.
Kashi na farko, waɗanda su suka fi yawa, sun tafi akan cewa rawar da shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya taka ba kyakkyawar rawa ba ce.
To.
Wato ya juya, ko kuma mu ce abin da suke ƙoƙarin nunawa cewa ya raya tafarkin magabata na gari, to su a ra'ayinsu Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi hannun riga ne da tafarkin magabata na gari.
To.
Wato ra'ayoyin shi daban, ra'ayoyin magabata na gari daban.
Haka. Eh. Daban.
Wannan kashi na farko.
Haka.
Kashi na biyu, waɗanda su suke ganin Shekul Islam a matsayin basalafi, sun tafi akan cewa kalla, Shekul Islam Ibn Taimiyya ya taka kyakkyawar rawa ce a duniyar musulunci, balma ya raya tafarkin magabata na gari ne. Wannan a dunkule.
Ma'ana kaman sun kasu kashi biyu kenan.
Saboda Sun kasu kashi biyu
Duniyar musulunci za a iya cewa ta kasu kashi biyu akan abin da ya shafi Ibn Taymiyyah.
akan abin da ya shafi Ibn Taimiyya. Wasu suna ganin rawar shi mummunan rawa ya taka a addinin musulunci, ya hargitsa al'amura ne, ya kawo sababbin al'amuran da ba su da wani dangantaka ba su da wani dangantaka da tauhidi, ba su da wani dangantaka da kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da wani dangantaka da kima da darajar Ahlul Bait alaihi wasallam, ba su da wani dangantaka da kimar su sahabban da yake magana a kansu.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kansu.
Wannan a dunkule. Saboda haka a dunkule idan muka ce salafiya a wannan bahasi din, muna nufin Shekul Islam Ibn Taimiyya da duk wani mutumin da yake akan tafarkin shi, sawa'un ya riga Shekul Islam Ibn Taimiyya ne ko ya zo bayan Shekul Islam Ibn Taimiyya, matuƙar tafarkin su ɗaya ne, to shine abin da muke nufi da salafiya a wannan bahasi ɗin.
Haka. Eh. To.
Wala Allah tambaya za ta iya tasowa a nan.
Eh.
Kila wani ya ce, to me bambanci tsakanin wahabiyya da salafiya?
Haka.
Wahabiyya da salafiya za mu iya cewa abu ɗaya ne, ba abu biyu ba.
Na'am. To.
Illa kawai shi Shekul Islam Ibn Taimiyya yana daga cikin waɗanda suka assasa ko suka taimaka gurin wanzuwan menene, gurin samar da makarantar salafiya.
Na'am.
Saɓanin Muhammad ibn Abdulwahab, wanda yake shi ba ya assasa ba ne, shi ya zo ne kawai ya raya abubuwan da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya assasa.
Na'am. Eh. To.
Wato za mu iya cewa salafiya, kamar yadda su malaman suke bayani, ta kama hanyar menene, ya zama ta zama tarihi.
Eh.
Wato ta nemi ɓacewa, al'umma sun fara nisa da ita salafanci ɗin, makarantar salafiya A wancan lokacin.
Bacewa. a wancan lokacin.
Sai ya zama Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo da taimako masarautar Ali Sa'ud, ya sake raya menene wannan makarantar ta Shekul Islam Ibn Taimiyya. Saboda haka a nan masu kallon mu su lura da abubuwan da nake faɗi. Duk abin da na faɗi za a iya tambaya ta dalili da hujja ina ka samu. Musamman muna so ya zama cewa wannan bahasi ne na ilimi da karatu, ba bahasi ba ne da nufin cin mutunci ko abin da ya kama da haka ba, Ko musu ba, ko kuma sauke haushi ba.
Ko musu.
Lala, duk abin da na faɗi za a iya nema in kawo dalili da hujja. A dunkule a nan mun yi da'awa guda biyu. Ta farko cewa wahabiyanci da salafanci abu ɗaya ne. Kawai shi Muhammad ibn Abdul Wahab kamar ɗa ne daga cikin 'ya'yan da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya haifa. Wannan da'awa ta farko.
Ya haifa a cikin mazhaba.
A cikin mazhabar shi.
Haka ne.
Da'awa ta biyu da muka yi shine Muhammad ibn Abdul Wahab ya yi alkawari, sun yi ittifaki, sun yi yarjejeniya da masarautar Ali Sa'ud cewa zai taimaka ma masarauta, ita kuma masarauta za ta taimaka gurin menene? Watsa addinin shi, mazhabar shi ko kuma makarantar su ta salafiya. Wannan da'awa guda biyu muka yi da kuma tana da buƙatar mu kawo dalili da hujja. A ina muka samu cewa wahabiyya da salafiya abu ɗaya ne, cewa kawai shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ɗa ne daga cikin 'ya'yan makarantar Shekul Islam Ibn Taymiyya? A ina muka samu cewa an yi yarjejeniya tsakanin masarauta da kuma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab? Bari mu fara da da'awa ta farko.
To amma kafin mu je, ba mu sani ko za a bayyana cewa shi sunan Wahabiyya din ma'ana ya samo asali ne bayan zuwan da shi a Muhammad bin Abdulwahab ya yi na jaddada ko kuma sabunta ita wannan mazhaba.
Duka za mu yi bayani. Wahabiyya sun ciro shi ne daga sunan mahaifin shi Muhammad ibn Abdul Wahab, tunda kaga shi sunan shi Muhammad, sunan baban shi kuma Abdul Wahab. To sai ya zama daga nan an ciro sunan Wahabiyya. Za mu zo nan gaba mu yi magana me yasa ba mu kira 'yan salafiya da wahabiyancin ba, insha Allah.
To ya yi kyau.
Da'awa ta farko da muka yi shine cewa Sheikh Wahabiyya da salafiya abu ɗaya ne. Kawai Muhammad ibn Abdul Wahab ɗa ne daga cikin 'ya'yan makarantar Ibn Taymiyya. Wannan kuma ba laifi mu naƙalto maganar da Malam Gilaiman ya yi, cewa Malam Ginaiman ɗaya ne daga cikin malaman salafiya, musamman da ya zama mun ce muna so ya zama wannan darasin ya zama na karatu ne. Asasi karatu yana nuna in za ka yi magana akan ra'ayin wani, ka nakalto abin da shi kanshi ya faɗi akan ra'ayin shi, ba ka je ka duba abin da maƙiyan shi suka faɗi a kan shi ba, sannan ka zo ka ci ka ɗabbaƙa mishi wannan ra'ayin. Wannan kuma da gaske ya kamata musamman su 'yan uwanmu salafiyya, yadda suke ta surutu akan Shi'a ɗin nan, ya kamata ya zama suna nakalta zantukan Shi'a ne yadda muke musu Daga littattafanmu, ba su je su nakalta zantukan Ibn Taimiyya akan Shi'a ba ko zantukan wani malami akan Shi'a ba.
daga littattafan.
Ya kamata yadda muke zuwa mu faɗi shafi da juzi'i da shekarar da aka buga littafi, da suwa suka yi ta haƙiƙin littafi, da sunan mai littafin, da sunan littafi ɗin, da kuma ibarar da mai littafin ya faɗi. Ya kamata mu ma su rinƙa yi mana haka idan da gaske suna so su yi bahasi na karatu. Wa illa in ya zama ba haka ba, a duniyar karatu duk wani abin da ya ginu ba akan wannan asasin ba, ba sunan shi dalili da hujja ba.
Gaskiya.
Mutanen nan suna da makarantunsu, suna da littattafansu. Me yasa ba za ku kafa hujja da littattafansu ba? Wannan a dunkule dai, bainal kausai ne, tsakanin bracket, tsakanin baka guda biyu, tunatarwa ce.
Tunatarwa ce. Haka ne.
A ina muka samu cewa Wahabiya da salafiya abu ɗaya ne? Wannan su kansu malaman salafiya su suka faɗa. Za a iya haska mana ibarar shi Ginaiman mu gami yake cewa. Ginaiman yana cewa: walwaqi'u
Ɗakin shi.
Anna da'awata shaykhi Muhammadin imtidadun li da'wati shaykhi Ibn Taymiyya wa atharun min athariha.
Mm. Mm. Mm.
Cewa in za mu faɗi gaskiya, haƙiƙanin al'amari, kiran da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi, wanda muka ce ya yi aure in sa ta'bir tsakanin shi da gidan sarauta na Al Saud, ba wani sabon abu ne ya zo da shi ba, illa wannan tafarkin ne na Sheikh Ibn Taymiyya ya ci gaba da shi.
Mm. Eh. Mm.
Wato shi kamar tajdidin maka ya zo ya tabbatar da wanzar da menene makarantar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ne.
Mm. Haka.
Yake cewa kuma ta'asiri ne daga cikin tasirorin Ibn Taymiyya. Da muka ce ɗa ne daga cikin 'ya'yan makarantar Ibn Taymiyya, wannan ta'asirin muke nufi.
Mm. Haka.
Yawa, kada wani ya ce mun ce haihuwar shi, lala, muna nufin ta'asiri ne, wato ɗa ne daga cikin 'ya'yan da makarantar Ibn Taymiyya ta yayi.
Ibn Taymiyyah ta ina.
Ya ci gaba da cewa me yasa na ce Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ci gaba ne da'awar shi, wato wahabiyanci ci gaba ne na salafanci?
Mm. Eh.
Ya ce la'annahu, saboda shi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, za a haska mana ibarar shi, takharraja ala kutubihi,
Eh. Mm. Eh. Eh. Mm.
ya samu abin da ya samu ne, wato ya gama makaranta ne daga makarantar menene Sheikhul Islam ne, wato duk abin da yake da shi ba wai ya zo da sabo ba ne, ya samo shi ne a littattafan wane ne?
Islam. Ya. Mm.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyya.
Ibn Taymiyyah.
Wannan wa yake faɗin wannan? Abdullah ibn Muhammad, As-Saba'iku Zahabiyya bi Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya, bugun Daro Abil Jauzi, shafi na 39.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ya tabbatar da cewa da'awar da muka yi na cewa salafiya da wahabiya abu ɗaya ne, wannan wani abu ne da su kansu malaman salafiya sun yarda da wannan, cewa salafiya da wahabiya ba abu biyu ba ne, da salafiya da wahabiya da abin da wasu suka kira izala a Najeriya, duka menene?
Mm. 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 Abu ɗaya ne. Mm.
Abu ɗaya ne.
Ma'ana mazhabi ɗaya ne, makaranta ɗaya ce, afkar ɗaya ne.
Illa kawai makaranta ɗaya ce, komai ɗaya ne, illa kawai izala su da ya zama sun mai da ita ƙungiya, za a iya samun wani basalafi ya ce bai yarda ya shiga wannan ƙarƙashin ƙungiya ɗin ba, ko kuma shi yana so ya zama ya isar da saƙo ba tare da ya kira kanshi sunan izala ba, musamman da ya zama sunan izala kamar wani suna ne a gurin wasu mutane da ba kyakkyawan suna ba. Saboda haka in yana so ya isar da saƙo a dubarance, sai ya ƙi kiran kanshi da sunan menene?
Mm. Mm. Izala.
Izala. Amma in ka kalli aƙidar salafiya da wahabiyya da izala, za ka iya cewa duka menene?
Haka ne.
Abu ɗaya ne,
Abu ɗaya ne, aikin ɗaya ne, tunanin ɗaya ne.
aƙidun ɗaya ne.
Haka ne.
Wannan da'awa ta farko da muka yi, wala Allah wani ya ce to me yasa baka kira su da sunan wahabiyya ba a wannan darasi ɗin, sai ka kira su da sunan salafiya, alhali yanzu ka tabbatar mana da wahabiyya da salafiya duka abu ɗaya ne
Eh. Haka. Eh. Da salafiya abu ɗaya ne. Kuma kusan wahabiyyan ma ta fi kusa da wannan zamani ɗin, tunda salafiyan ta yi, ta ɗan yi nisa.
wannan zamanin. Yawwa, me yasa ka kira su da sunan salafiya ba wahabiyya ba?
Haka ne.
Wannan abin da yasa shine cewa malaman salafiya ɗin sun yi ishara da nuni da cewa ba sa son wannan sunan na wahabiyya.
Mm. Eh. Mm. To.
Wato su ba su suka kira kansu da sunan wahabiyya ba, yadda suke faɗa, wani ne ya ba su wannan suna ɗin, saboda haka su ba wahabiyawa ba ne.
Mm. To.
Kuma in ka kalli wani lokaci za ka ga malaman sun an ce musu wahabiyawa, kamar sukan ɗanyi a fusatance, za ka ji sun ba da amsa.
Eh.
Me yasa? Saboda suna cewa suna ne da wani ya sa musu, su ba su suka sama kansu ba. Wanda kuma wannan insafi a duniyar karatu ya kamata ka kira mutum ne da abin da ya kira kanshi da shi, ba ka ba shi wani suna ba.
Haka. Eh. Da shi.
Wannan su ma wa'azi ne a gurinsu, su ma suna ba wasu al'umma sunayen da su ba su suka ba kansu ba.
Mm. Gaskiya.
Kaga yanzu ka ɗauki misali Shi'a, za su zo su kira Shi'a da Rafidawa.
Mm.
Mu ba mun ce kar a ce Shi'a Rafidawa ba ne, amma sai suka ba Rafidanci wata ma'ana da kullum ba wani mutum a Shi'a da ya taɓa ba Rafidanci wannan ma'ana ɗin.
Eh.
Wanda ya kamata insafi za su kira Shi'a da Rafidawa, Su kira Shi'a da Rafidawa da ma'anar da Shi'a suka ba Rafidanci, ba su da ma'anar da suka kirkiran marafidanci ba. Wannan kuma da yake mun yi alkawari wannan shirin namu zai zama ya gino akan asasin karatu.
Haka.
Saboda haka shi yasa muka kira su da menene? Salafiya, ba Wahabiyya ba.
Wato salafiyan su suka sa
Su suka sa ma kansu, kamar yadda suka faɗa, kuma zan kawo dalili.
Haka.
Saɓanin Wahabiyawa da suka ce, saɓanin Wahabiyya da suka ce maƙiyansu suka ba su menene wannan suna. Za a iya haska mana makiya, haka suka ce makiya suka ba su wannan suna ɗin.
Makiya ne ma suka ba su sunan
Za a iya haska mana ibara ɗaya daga cikin malamansu, wa Malam Ali, yana cewa alwahabiyya kalimatun atlaqaha al-khusum ala hadhihi da'awa. Kalmar wahabiyya wani suna ne da 'yan adawar mu suka laƙa ma wannan tafarkin namu na salafiya. Kaga wannan yana nuna cewa mu ba mu muka ba kanmu sunan salafiya ba, kamar yadda shi Malam Ali yake faɗi. Ya ce amma ansaru da'awa, masu wannan da'awar waɗanda suka yi imani da tafarkin salafiya, fayusammuna anfusahum bil muwahhidin, suna kiran kansu da menene? Muwahhidina, ma'abuta tauhidi, awil muslimin, ko kuma musulmi, awil salafiyin, ko kuma salafiya. Ashe kaga yanzu in muka ce musu salafiya, mu ba mu yi laifi ba, su suka ba kansu sunan menene? Salafiya.
Haka.
Kuma mun yi musu insafi, mun ba su salafiyar irin fasarar da suka ba suwa, cewa abin da suke nufi da salafiya shine raya tafarkin magabata na gari.
Haka.
Wannan ba matsala, da haka za mu kira ku sunan da kuka yarda da shi na menene? Salafiya.
Haka.
Illa kawai da gaske kuna raya tafarkin magabata na gari, wannan bahasi ne a muhallin shi. La aƙalla sunan da kuka yarda da shi, wannan sunan da za menene za mu kira ku.
Za mu gani insha
Wannan magana ta shi Malam Ali za a same ta a littafin shi mai suna Al-Ittijahat al-Fikriya inda al-Arab fi asarin Nahada, shekara ta 1798 zuwa 1914, bugun Beirut a Haliya Linnashar wa Tauzi, shekara ta 1975, shafi na 39. Wannan a dunkule shine abin da muke nufi da salafiya. Illa akwai da'awa ɗaya da muka yi da ba mu ba da amsa ba, cewa a ina kuka samu an yi yarjejeniya tsakanin salafiya da tsakanin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, ko mu ce umuman salafiya tunda shi yake jagoranta a wannan lokacin, da kuma masarautar Ali Saud. Wannan shi ma yana da buƙatar ka kawo mana littafin ba salafi, ba kuma ka nakalto mana littafin wani ba, musamman ka ce in ka jingina ma mutane magana za ka nakalto a littafin su da menene suka faɗi.
Abin da suka faɗa.
Wannan ba matsala, shi ma za mu nakalto abin da su malaman salafiyan suka faɗa da kansu. Za mu nakalto abin da ɗaya daga cikin malamai a salafiya ya faɗi, Malam Bashar, yana cewa, za a haska mana ibara ɗin shi, wa tadhkurul masadiru, ya ce littattafan tarihi sun bayyana annal amira Muhammad ibn Sa'ud, cewa Amir Muhammad ɗan Sa'ud, ishtarata ala shaikhi shartaini, shi sarki
Dan Saud.
Na ɗan Sa'ud Muhammad ya sharɗanta ma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab sharaɗi guda biyu. Da suka zo za su yi wannan yarjejeniya, sai ya zama shi sarki ɗin ya yarda da yarjejeniya, ko kuma da ta'abirin wasu malamai ya yarda da auren da za a yi tsakanin masarauta da salafiya, amma da sharaɗi guda biyu. Saboda haka sarki ɗin sai yake ce ma Muhammad ibn Abdul Wahab, na yarda da abin da ka faɗi, amma akan asasin sharuɗa guda biyu.
Guda biyu.
Faƙala lahu, Malam Bashar yake cewa sai shi sarki Muhammad ya ce ma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, uridu an ashtarita alayka ithnaini, na son sharɗanta ma sharuɗa guda biyu.
Wanda akan asasin su in ka yarda, to zan yarda mu yi wannan yarjejeniya din. Ni in taimaka ma salafanci, masarauta ta taimaka ma salafanci, sannan ku kuma ku taimaka ma menene? Masarauta. Ya ce nahnu, sharaɗinmu na farko, idza qumna bi nusratika, idan muka taimake ka, wal jihadi fi sabilillahi ta'ala, muka yi jihadi a tafarkin Allah.
Haka. To.
Illa kawai nan akwai bahasi me ma'anar jihadi. Allah, wannan jihadi da wancan ma'anar ko kuma da ma'anar da yanzu muka ga salafawa sun ba jihadi. Duk wani abu da ya shafi yanzu, ka ɗauki misali kashe al'ummar manzon Allah a wannan lokaci. Duk wani mai kashe al'ummar manzon Allah da sunan addinin musulunci yakan kashe su da sunan menene? Jihadi. To shine dai sarkin yake cewa mun taimake ka da sunan jihadi. Wannan ba muna so mu yi fassara me ma'anar shi jihadin ba ne bidabt ba.
Jihadi ba.
La ya abin da ya faɗi jihadi.
Haka ne.
La mushkila. Duk da yake waqi'ul kharijin salafiya yanzu zaka ga jihadi wani iri suke yi na kashe masu faɗin la ilaha illallah muhammadin rasulullah. Wannan kuma ba kage ba ne. Duk mutumin wannan bai buƙatar littafi kuma. Duk mutumin da yake rayuwa a wannan zamanin ya san duk inda aka samu wani yana ɗana ma al'umman musulmi bom ya kashe su da sunan yana jihadi, in ka bi diddigen shi zaka tarar ya fita a makarantar ina ne? Salafiya.
Salafiya.
Suwa suke ba shi kuɗi?
Ali Saud.
Wannan auren tun wancan lokacin suka ɗaura auren su malam.
Haka ne.
Almuhimmu ya ce da jihadi a tafarkin Allah, duk ma'anar da kuka ba jihadi, ba muna cewa dole ita ce wannan ma'anar ba.
Eh.
Lala, duk ma'anar da kuke mu bai dame mu ba. Almuhimmu dai kun faɗi kun yadda an yi menene wannan ittifaƙin.
An yi. To malam, kafin mu ɗora masu hutu ba za mu ɗan je hutu saboda masu kallon mu su masu ɗan huta kaɗan haka insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, sai a biyo mu da wannan insha Allah.